Allah akan waɗannan ni'imomi. Idan kuna biye da mu, mun ƙirga ni'imomi ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya jera a cikin wannan sura da ake wa laƙabi da Suratun Ni'am har guda 10. Yanzu ga ƙarin biyar a nan. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, teku shi kansa ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah kuma manya-manyan ayoyin Allah. Na biyu, litakulu minhu lahman tariyan, kifi wanda ke daga cikin arziki da ake samu a teku. Kifi ni'ima ce mai zaman kansa, banda abin da Allah ya faɗa a baya na ni'imar abinci wanda ake samu daga tsiro, da ni'imar abinci wanda ake samu daga nama, duk wannan mun yi bayani. To sai kuma ni'imar cimaka da ake samu daga kifi a cikin ruwa, shine litakulu minhu lahman tariya. Ni'ima ta uku ita ce wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, ni'imar samun kayan ado da kayan ƙawa waɗanda mutane ke samunsu daga cikin ruwa, da kayan ma'adinai da kayan ado kamar zinariya da ake samu a cikin ruwa, kamar diamond da ake samu a cikin ruwa, kamar lu'lu'u, kamar murjani da sauran abubuwa waɗanda ɗan adam ke ƙawa da su. Shine wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Ni'ima ta huɗu ita ce wa taral fulka fihi mawakhir, ni'imar wato jiragen ruwa da suke yawo akan ruwa, wanda wannan ni'ima ce mai zaman kanta. Wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam, yana daga cikin ayoyin Allah waɗannan jiragen ruwan da kake ganin su suna yawo akan ruwa kamar duwatsu. Wannan ita ce ni'ima ta huɗu. Ni'ima ta biyar shine walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, domin ku nemi arziki kuma ku gode akan kun ci arzikin Allah. Daga cikin ruwa ɗaya ne daga cikin hanyoyi na haɓakar tattalin arzikin ɗan adam. Kuma daga cikin teku mutane da yawa daga cikin bayin Allah da ma gwamnatoci da yawa suke dogara su ci arzikin Allah, har ma tattalin arzikinsu ya zama ya dogara ne ga ruwa na teku ko na bakin teku. Waɗannan ni'imomi guda biyar ni'imomi ne manya-manya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kamata ɗan adam ya gode wa Allah a kansu. Shi yasa bayan ya haɗa su ya ce wa la'allakum tashkurun. Dukkan ni'imomi na Allah yana gaya mana ne kamar yadda ya faɗa a cikin wannan surar. Na farko, domin kowa ya zama musulmi mai miƙa wuya ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah yana cika ni'imominsa gare ku don ku karɓi musulunci, ku musulunta. Waɗanda suka musuluntan su ƙara musuluncin, shine ma'anar wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ci gaba da miƙa wuya ga Allah, ku tabbatar Allah ya cancanta, abinda kuke kai na musulunci daidai ne, domin kuna bauta wa wanda ya samar da waɗannan ni'imomi ne. Kun kuma san wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ba wata ni'ima da kuke samu a wannan duniya face daga wurin Allah take. To tunda ba mai yi muku waɗannan ni'imomi sai shi, to shi kaɗai za ku bautawa. Don haka shi yasa ya ce ku miƙa wuya zuwa gare shi. Sannan waɗannan ni'imomi, manufar ambaton su gare mu shine su za su rinka tuna mana yadda ya kamata in an yi mana ni'ima mu ma mu biya. Kuma wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomin idan an faɗa za ka ce a'a ba haka ba ne? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wanne ne idan an faɗa za ka ƙaryata? Kowanne ka san da gaske ne. Kuma babu wata ni'ima daga cikin waɗanda muka ƙirga a baya guda 10, da waɗanda muka ƙara a yau, da waɗanda ma za a ƙara a gaba, waɗanda wani ke tababar cewa ba daga Allah suke ba, ko akwai mai taya shi samar da su. Allah shi kaɗai ke samar da waɗannan, kuma wanda dukkan halittu na bil adama da dabbobinsu suke rayuwa a kansu, yadda inda ba don su ba da ɗan adam ba zai iya rayuwa a wannan duniyar ba. Waɗannan ni'imomi guda biyar waɗanda suke su ne kamar ginshiƙin darasinmu a yau, bari ku ji kaɗan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nusantar da mu dangane da waɗannan ni'imomi da kuma yadda za mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki a kansu.
Allah maɗaukakin sarki dai ya ce mana wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, shi Ubangiji shine wanda ya hore muku teku ɗin nan. Kuma kamar yadda muka ce, kusan dukkan halittun Allah da ka sani a ban ƙasa, ba abin da Allah maɗaukakin sarki ya yalwata shi kamar teku. Wannan duniyar kacokan ɗinta, abin da ya fi yawa a cikinta shine wannan tekun. A ƙarshen wannan ayar sai Allah ya ce wali tabtagu min fadlihi, don ku ci gaba da cin arzikin Allah. Wallahi har ɗan adam su gama rayuwarsu kaf, har Allah ya kwashe ƙasa ya kuma naɗe ta ya kuma fitar da abin da ke cikinta, ba za a gama cinye arzikin Allah da ke cikin teku ba. Bincike ya nuna cewa har zuwa yanzu nan albarkatun Allah da suke cikin teku, ɗan adam iya abin da yake iya cin moriyarsu shine 7.5%, ƙasa da kashi 10 cikin 100 na arzikin Allah da ke cikin teku ne kaɗai ɗan adam ya iya samun cinye su. Yana ɗaya daga cikin manufofi da ake faɗaɗawa a yanzu na Majalisar Ɗinkin Duniya akan maganar arzikin duniya shine wai daga nan zuwa 2030 a iya samun cin arzikin cikin teku zuwa 30%. Amma ƙoƙari ake, ta yiwu kuma zai yi wahala a iya kaiwa har 30% idan ana 7.5% ne, saboda yawan arzikin da Allah ya tara a cikin teku wanda ake ɗiba daga ƙasa da waɗanda suke tsakiya, da kuma amfanin tekun wajen jigilar ɗan adam da kuma harkokin samun arziki da nema. Tekun nan Allah maɗaukakin sarki ya hore shi wa ɗan adam. Ya fi ƙarfin ɗan adam, don duk duniya in aka ɗebi mu aka tsoma mu a cikin ruwa gaba ɗaya, mutanen duniya a ce duka a tara mu a ɗaure mu a wuri guda, sai a jefa mu a cikin ruwa, in dai a cikin tekun duniya ne, ba za mu iya cinye kashi 5 cikin tekun duniya ba, saboda gaba ɗaya ba ma za mu kai ma ko 1% ba, saboda duk duniya inda ƙasa take in ka tara ta ba ta kai 30% ɗin inda teku yake ba, domin teku ya cinye 71% ne duk duniya, kuma sauran inda ba teku ya cinye sauran 29%. Ta yaya ɗan adam an tara shi, shi nawa ne a cikin duniya? Don haka kaga tunda shi bai kai inda zai iya zama wani abu ba a cikin teku, ta yaya zai cinye arzikin Allah a cikin teku? Arzikin Allah ba zai kare ba.